Ce magana ta gaskiya, Pi ta ƙwace duniya.
Breaking.
Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, ko kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
To, barkanmu da dawowa. A cikin kashi na biyu mun tsaya daidai inda nake maka tambayan yanda za a yi kamfanoni su shigo cikin wannan harkar. To, idan muka duba, za mu iya cewa wannan alama ce mai wanda yake nuna kaman Pi Network na shirin shiga wani sabon mataki na ci gaba.
Wannan haka ne. To, matakin ci gaban da zai shiga, ko kuma da aka ce matakin da ya fara ma ya ma shiga, yana kan yi. Na ɗaya, mutane su fahimci abin da Pi Network suke magana da wannan ecosystem nasu. Ecosystem shi tsari ne da suke zama an tsara a kan shi, a wannan tsarin da suke so za a tafi a kan shi. Na ɗaya, developers, devs kenan, su zo su yi building apps, a ƙirƙiri application da yawa wanda za su amfanar da mutane na yau da kullum. Sannan bayan developers sun zo sun ƙirƙiri application wanda zai zama ya amfanar da mutane, mutane suka fara amfani da shi, wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai taimaka gurin kawo ci gaba sosai a cikin tafiyar Pi Network. Sai merchant, ‘Yan kasuwa ya kasance sun yi adopting, za su dinga karɓar Pi Network a matsayin hada-hadar cinikayya a tsakaninsu da al'umma.
‘Yan kasuwa.
Su ma harkar abin da ya danganci dApps, su zo su ma su ringa jonawa, suna harkar hada-hada na exchanging a tsakaninsu. Za ka iya siyan abu direct ta guri kaza da kaza, za ka iya yin wannan da sauransu. Sai harkar biyan kuɗi kamar irin su bill da waye da sauransu duka, sai ake magana ana gayyatar wayannan mutanen. Saboda idan wancan mai application ya zo ya shigo, yanzu misali muka ɗauki kamar irin su kasuwannin duniya, misali irin su Alibaba, irin su Jumia, irin su Konga da sauransu, irin su Amazon, duk da sauransu, irin wannan kasuwannin na duniya, irin su ya suke da suna Yiwi, irin duk irin wannan ɗin China yawa, duk sai suka kasance sun ga to bari su zo su ma su jona. Saboda abinda mutane su gane, abinda ake kwaɗayi a duniya, wannan mutum miliyan 60 ɗin da Pi suke da shi a cikin network ɗinsu, shine abinda kowane ɗan kasuwa yake kwaɗayin cewa yes, wannan sun kai su canza al'amari, bari ya maza maza ya shiga cikin wannan tafiya. To, duk irin wannan abubuwan ake buƙata su shishigo. Developer suna developing, suna samar da application, mutane suna yi, ana mu'amala, abin ya shiga. Yanzu kamar misali, in muka ɗauki misali kamar mu ɗauki social media, Pi ɗin, wai Pi Network, Facebook, ai gashi nan an yi developing nashi, haɗa shi aka yi, gashi nan, amma ya zama mutane nawa ne suke amfani da shi a duniya? Alhamdulillah. WhatsApp, TikTok, Instagram, Twitter, duk ga nan developers ne sai aka ƙirƙiri application, sai aka sako shi, gashi nan mutane suke amfani. To, duk irin wayannan abubuwan shine ake so, shine Pi suke magana wannan hackathons da suke gani ana ƙirƙira, ana developing application. To, duk irin wayannan ana so a samar da abubuwan da dole zai zama kai ya zama ma dole ya shiga rayuwar ka yau da kullum.
Idan muka duba to utilities, abin nan app da suke cikin Pi Network Ai za a iya cewa ba a taɓa samun wani platform wanda ya irin wayannan utilities Tunda duk abin da kake buƙata is there A ciki.
Pi Network, ecosystem ɗin ba. ya haɗa wayannan ba. Gaskiya. za ka same shi a ciki. To, ai shine abin da mutane suke, abin da Sifan, ita matar Nicholas, ɗaya daga cikin founders na Pi Network, take magana kenan. Su Pi Network an ƙirƙire shi based on ecosystem ne.
Jama'a.
Yawwa, jama'a. Sannan kuma an yi shi menene? Based on humanity. To, wa'annan mutanen shi sa take ƙara faɗa, Pi Network ba dandalin 'yan caca bane, kamar yadda 'yan can raguwar coins da aka ce cryptocurrency ke ba.
Shi yasa a yau, wato ka tuna mun, shi yasa if some few years back, 3, 4, 5 years back, za ga har malamai suna cewa ai caca.
Kwarai da gaske.
To kaga wannan, kaga ta fito.
Ta fito ƙarar ta faɗa. Ai ta fito ta ƙarar ta faɗa. Ai wannan manipulation da speculative da suke magana, ai yana ɗaya daga cikin nau'in cacar ne.
Ta ce ba wai guri, ba wai coins ne da za a zo ya irin mai ɗagawa lokaci ɗaya kuma ya ringa sauka irin wannan ba. Saboda haka bu zo da wannan tsarin cacar ba, shine take magana non conformist ɗin. In ka ce non conformist, to tana magana wancan tsarin kenan. To saboda haka an gina shi based on utilities. Wannan application ɗin da suke ta ƙirƙira shine mutane za su shiga yau da kullum, kana mu'amala da shi kamar yadda kake mu'amala da irin Facebook, WhatsApp na wayarka. Ya zama dai a cikin ecosystem ɗin kana da abin da kullum sai ka je kai amfani da shi. To shine zai gina wannan project, zai tafi kasuwa. Za ka shiga, ga kasuwar duniya nan ka shiga, ya fi zama musu safe. An yi wannan hada-hada kuɗi ta cikin wannan gurin, sun kai kasuwarsu. To shine duk abin da zai ɗaga wa darajar.
Ma'ana dai tafi da gidanka.
Tafi da gidanka.
Abin da misali akwai wata irin mota van wanda duk abin da kake buƙata yana cikin mota.
akwai shi a ciki. Yawwa, to irin Yawwa, shi ya zo a dunkule.
kamar abin da Pi kenan ta zo da shi. Idan abinci zaka saya, shiga kasuwar Pi.
akwai shi a ciki.
Ban da lafiya ne, ga asibitin Pi.
Ka shiga
Zan sha mai ne, ga gidan mai ɗin Pi. Wanda za ka yi amfani kenan ma da gangan jikinka. Zan biya kuɗin jirgi, ba sai ka je ko ina ba.
Gashi nan.
Kana ɗakin ka sai ka shiga kawai ka biya kuɗin jirgi. Ok, na tafi wani hotel zan sauka.
Gashi nan.
Sai in duba jerin hotel Shikenan, sai ka biya.
Ƙwarai da gaske.
Ko ba abincin da zaka ci ka ma riga ka biya.
Haka ne. Ka booking tuntuni.
duk kafin Taxi ɗin da zai kai ka guri kaza, guri kaza, duk ka riga ka biya, iyaka kawai.
Ka sani gashi da Kuma yanzu misalin wannan abin da kake ta lissafawa, ai ga Pi to go.
Yau misali shi.
Kaga ai ya haɗa duka waɗannan abubuwan.
ya haɗa wannan, yawwa.
Kuma ga book, ga hotel nan da suka ba da hotel ɗinsu za su karɓi wannan Pi ɗin, ka je ka booking, ka je ga jirgi, flight nan ma gashi da sauransu. To yanzu kaga shi wannan Pi to go ya haɗa wannan. To a ciki kamar developers da ake ta suke ta magana dev ɗin nan da za a zo a haɗa developers, yanzu kaga sun zo sun keke dukkan waɗannan platform na jiragen sama kamar Fly Emirates, Turkish Airlines, Qatar Airlines, su sauransu duka, duk akwai Africa da zaka je ka searching application ɗinsu, duk zaka je ka tar da shi akan Pi, ka gani?
Pi app.
To duk irin wannan abubuwan su ne ake tarewa. Shi yasa mutane abinda ake so su ƙara ganewa fa, lalle wannan consensus 2026 ɗin, Pi Network ya fito ya nuna a duniya ƙarara, kuma Turawa sun yarda cewa eh, wannan wata hanya ce na tattalin arziki na duniya da ya zo.
Abu ma da zai baka mamaki shine idan ka duba attendance ɗin, ka duba yanayin mutanen da suka je gurin, zaka sha mamaki, zaka gane cewa to an zo gurin.
suka je gurin, manyan mutane ba. Ƙwarai da gaske.
Eh, da mutum zai sayar da zai duba attendance ɗin, tunda duk kafin wanda suka tafi physically sai sun rubuta abu, to zaka ga eh, to lalle an shiga wani babi fa na abu nan. Bari mu anshi wannan sako kafin mu daura.
Welcome. This is where the future begins.
It's everything we envisioned and more.